Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehunsu ko? Yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sayi fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne. Duk abin da ya je yake faɗa a kabarin, wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa akan kabarin nan, wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa, to ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunnai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunnai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, hede su ce suna kira ga gwamnati su zo su duba talakawa da suka zaɓe su. To waɗannan shehunan inda Allah zai karɓi ransu nan gaba a shiga wata matsala, to wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane magana ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayen su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta. Jama'a mun fahimta? Ba su da maganinta. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan wani abin roƙo akan irin waɗannan masifu, Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani wadda za a je kan kabarinsa, ba wani wadda za a je kan kabarinsa a roƙi wani abu ya yi wani abu. A'a, yanzu shi da yake kwance a kabarinsa shi ne yake buƙatar shi ma a taimake shi da addu'a. Jama'a mun fahimta? Ba wadda yake da wannan tasirin idan ba Allah ba. Idan mun tashi za mu yi addu'a, Allah za mu roƙa. Shi yake amsa addu'ar waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikayi. Shugabanni a musu wa'azi, a musu nasiha, su ji tsoron Allah, su duba amanar da aka ɗora a kansu. Za a tambaye su akan wannan amana ranar alkiyama. Wadda ya ci amanar waɗanda yake kiwo zai samu mummunan sakamako ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? To haka ne. To mala'iku da su ce musu, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina waɗanda kuka kasance kuna kira, kuna roƙo, kuna bautar su koma bayan Allah? Qalu dallu anna, da su ce sun bace mana, ba mu gansu ba, ba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah ce za su yi shaida akan kansu da kansu cewa su ɗin nan kafirai ne. Me yasa? Saboda bautan wani Allah da suka yi, suka hada Allah da waninsa a cikin bauta. Allah ya tsare mu. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Mafi tsadar abin da za ka tsare shine hakkokin Allah. Mafi tsadar abin da za ka tsare, kaga wannan rayuwa ba tabbas. Mafi tsadar abin da za ka tsare wallahi hakkokin Allah. Allah in ka mai tarayya ka yi mafi girman laifi. Idan mutum ya mutu yana shirka wa Allah, Allah ba yafewa. Abinda aka ce Allah ya ce ba zai yafe ba, ai ka san ya kai ya kawo. Ai laifin ka san ya kai ya kawo. Amin.
Saboda haka yukawwifunaka bil ladina min duni. A wani guwa Allah ce alaysa Allahu bikafin abda.
Alaysa Allahu bikafin abda wa yukawwifunaka bil ladina min duni wa man yudlilillahu fama lahu min had.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da waɗansu abubuwa ba Allah ba. Ka riƙe Allah, ka riƙe sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi addini akan basira, ka yi addini akan ilimi. Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ne abin bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kaɗaitawa da biyayya ido rufe da ido buɗe. Duk wanda ba shi ba buɗe ido ake. Annabi in ya ce sunkuya ka sunkuya, in ya ce ka kwanta ka kwanta, in wani malami ya ce ka kwanta ka ce mishi akan me, ka ce mishi akan me. In ya ce maka annabi ne ya ce ka kwanta ka kwanta. Eh, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fin nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraqu fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Qala dakhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal ins. To yanzu kuma an gama rayuwa akan bata. Eh, shine mafi munin rayuwa. Mutum ka gama wannan rayuwar a ce kuma wuta mutum zai shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya yafe mu, Allah ya daidaita al'amuran mu. Qala dakhulu fi umamin, sai mala'iku su ce musu ku wuce ku shiga cikin al'ummomin da qad khalat min qablikum suka shuɗe gabaninku, min aljinni wal ins finnar, daga cikin aljanu da mutane zuwa cikin wuta. Za a ce ku wuce ku shiga. Akwai waɗanda sun riga sun yi gaba a cikin wuta. Amin. Insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Qala dakhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins. Sai mala'iku su ce musu ku wuce ku shiga tare da al'ummomin da suka gabace ku cikin aljanu da mutane finnar a cikin wuta. Za a ce ku wuce ku bi su. Kullama dakhalat ummatun la'anat uktaha. Duk al'ummar da ta shiga, duk jama'ar da ta shiga, sai ta tsine ma wacce ta samu a cikin albarka. Haka 'yan wuta suke. Duk ɗan wutan da ya gamu da ɗan wuta, wannan sai ya tsine ma wannan albarka, wannan sai ya tsine ma wannan albarka. Duk jama'ar da aka shigar wuta, in suka samu wata jama'a a cikin wutan sai su tsine musu albarka, su ma na cikin wutan sai su tsine ma waɗanda suka shigo yanzu su ma albarka. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha. Duk lokacin da wata jama'a ta shiga wuta sai ta la'anci yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'a, har sai sun haɗu a ciki baki ɗayansu. Duk wani ɗan wuta yanzu ya shiga wuta. Qalat ukurahum liulahum, sai waɗanda suka shigo a baya, domin dama manyan kafiran ake fara sawa, manyan mushrikan jagororin ake fara sawa, sai kuma mabiyansu a biyo da su baya.
Qalat ukurahum liulahum, wacce ta zo daga baya, mabiya kenan ko, sai su ce liulahum, ga waɗanda suka rigaye su shiga wutan, jagororinsu kenan. Rabbana, za su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su ne suka batar da mu. Ana shigo da mabiya, suna shiga za su yi kicibis da jagororinsu. Ƙalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su suka batar da mu. Fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, Allah ka ninka musu ninkin azaba. Qala, sai ce li kullin dhi'fun, Allah zai ce duka ninka muku zan yi, walakin la ta'lamun, ku ne ba ku san haka ba. Ba maganan a ninka mu. Wa qalat ulahum li ukrahum, sai su na farkon manyan jagororin, yanzu ba ga jawabin da mabiya suka yi ba, sun shiga sun ga jagororinsu a ciki, sun gaya ma Allah cewa waɗannan su suka batar da mu, Allah ka ninka musu azaba akan batar da mu da suka yi akan azabar da za a mana. Allah zai ce musu dukan ku ninka muku azaba zan yi, ku ne kawai ba ku san haka ne zai faru ba. Allah sai ya ce wa qalat ulakum li ukrahum, sai su kuma na farkon waɗanda suka fara shiga, jagororin kenan, sai su ce ma waɗanda suka zo daga baya, su mabiya kenan, fama kana lana alaikum, fama kana lakum alaina min fadlin, ai ba ku da wata falala akan mu, bi ma'ana ba karibin da mu, don mu muka batar da ku, kun ɗauka akwai wani amfanar ku da zai yi a nan lahira? Fama kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala akan mu, ba wani abu da za ku ce mu muka ja ku. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Shi Allah a lahira ko ubanka ne ya sa ka abu kai, in saba mishi ne, ba za ka je ka ce mishi babanka ne ya sa ka yi barka ba, don shi Allah shi kaɗai ya yi ka, ba su haɗu da babanka ba, kuma shi kaɗai ya azurta ka. Babu dalilin da za ka ce sai wani kun haɗu da wani kafin ka bi shi, kuma baka da dalili ka ce wani ne ya sa ka ka saba mishi. Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda ka bi wani akan saba ma Allah. Allah ba zai karɓi wannan excuse din ba ranar alkiyama. Allah ba zai karɓi wannan ba. Wannan ba dalili ba ne da zai fidda kai. Wani ya maka umarni akan saba ma Allah, kar ka yadda. Ko sigari kar ka yadda mai gidanka ya ke ka sayowa. Shi Allah ne? Arzikinka da abincinka yana hannunsa ne? Karka yadda. Duk wanda ka bi shi akan saba ma Allah, Allah ba zai bar ka ba. Ba za ka ce ma Allah wane ne ya sa ni ya bar ka ba, ka ji da kyau, ba za a bar ka ba. Ba za a bar ka ba. Ba za a bar ka ba. Duk abin da za ka yi, ka sani Allah yana gaba da kowa. Hakkokin Allah yana gaba da hakkin kowa. Yana gaba da hakkin kowa. Ba a da'a ma wani wajen saba ma Allah. Ba a da'a ma wani wajen saba ma Allah. Irin waɗannan cases Allah ya ambace su da yawa a cikin Alƙur'ani. Yadda za a je a yi a ware tsakanin mai gida da yaransa, tsakanin uba da 'ya'yansa, tsakanin mace da mijinta. Duk wadda ka bi shi akan saba ma Allah, wallahi Allah bai zai barka ba. Allah bai zai barka ba. A suratu Sad Allah ya ce, Sad ne ko? Hadha wa inna lit-tagina.
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها وبئس المهاد.
Hadha falyazuquhu hamimun wa ghassaq.
فليذوقوه حميم وغساق.
وآخر من شكله أزواج.
Hadha fawjun muqtahimun ma'akum.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Qalu bal antum la marhaban bikum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Wa qalu rabbana man qaddama lana hadha.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna, Allah ya sa mu ne. Allah sai ya ce wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu ƙetare iyaka, masu ɗagawa, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, masu tarayya wa Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar makoma. Kaga wannan maganar makoman, ka sa shi a lissafi. Ka sa shi a lissafi. Ka dinga tuna makomarka. Wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu wuce gona da iri, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, la sharra ma'ab. Allah ya ce suna da mummunar makoma. Jahannama yaslaunaha fa bi'sal mihad. Allah ya ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce shimfiɗa ya munana, makoma ta yi muni. Duk abin da kaga muna yin nan, wallahi ma Nurdin, kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Duk abin da kake yi shimfiɗa kake yi wa kanka. Duk abin da nake yi shimfiɗa nake yi wa kaina. Man kafara fa alaihi kufruhu wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Allah ce in kaga mutum na kafirci, Allah ce wa kansa yake kafirci. Idan kaga mutum aiki tukuru yana aikin alkhairi, Allah ce shimfiɗa yake yi wa kansa. Kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Allah ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta. Sai ce fa bi'sal mihad, tir da wannan shimfiɗa. Ma'ana shimfiɗa yayi muni a ce makomar mutum ya gama dukkan rikicin da zai yi a duniyan nan, inda zai je ya tsuguna a wuta ne. Allah ya ce makoma ta munana. Hadha falyazuquhu hamimun wa gassaq. Allah zai ce to gashi nan, falyazuquhu, su ɗanɗane shi ‘yan wuta, hamimun, tafashashen ruwa, wa gassaq, Allah ce da ruwan ciwo. Wa akaru min shaklihi azwaj, kuma akwai ire-irensa kayan shaye-shaye na 'yan wuta nau'i daban-daban. Wannan ruwan idan ɗan wuta ya karɓa, tsitsinka kayan cikinsa yake. Wa akaru min shaklihi azwaj. Allah ce bayan wannan ruwan ciwon, bayan wannan tafashashen ruwan, akwai kuma ire-irensa kala daban-daban. Waɗannan 'yan wuta da ake musu wannan azaba, sai Allah ya nuna musu wata gayya, sai ya ce musu hadha faujun muqtahimun ma'akum, wannan wata tawaga ce da za a ingiza su wuta tare da ku. La marhaban bihim, sai su ce ba ma maraba da su. Dan wuta me amfanin tarayya da shi? Ƙalu, sai su manyan su ce musu antum la marhaban bikum, kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan masifan. Kun ji abin da za su yi ta faɗa? Baran-baran. Amma gashi da nassin Qur'ani su suka sa su, su suka ja su. To da suka faɗa a gaban Allah su suka ja su, Allah ya basu? Hadha faujun, wannan wata tawaga ce muqtahimun ma'akum, da za a haɗa ku a watsa ku a wuta tare. Sai su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su, ba alkhairi ba ne ganin su alakar mu da su. Kalu sai ce bal antum la marhaban bikum, su ma ƙananan sai su ce kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da wannan abun, ma'ana ku kuka jawo mana, kuka jefa mu a wannan fitinan. Fa bi'sal qarar. Allah ya ce makoma dai matabbata dai ta munana.
Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya ja mana wannan masifan, fazidhu azaban dhifan finnar, Allah ka ƙara mai ninkin azaban wuta. Ina kun ji maganan a ninninka musu? To amma shi wanda yake wannan maganan za a saurare shi? To ba wadda za ka bi shi akan saba ma Allah. Ka buɗe idonka, ka yi addini ala basiratin, ka yi rayuwa ala basiratin, ka yi addini akan ilimi, ka yi rayuwarka akan ilimi. Wadda ya halicce ka shi ɗaya ne, wadda ya rayas da kai shi ɗaya ne, wadda zai kashe ka shi ɗaya ne, wadda zai baka aljanna shi ɗaya ne. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. A suratul Ahzab, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allahu akbar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allahu akbar.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, ya tsine musu albarka, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu wutar sa'ira. Khalidina fiha abadan, za su tabbata a cikin wuta har abada, la yajiduna waliyan wala nasira. Allah ce ba za su samu wani masoyi ko majibanci da zai iya sa hannu ya fidda su daga azabar Allah ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da za a dinga juya fiskokinsu ana gasawa a cikin wuta yadda ake juya waina. Ya kuluna, ana gasa su suna cewa ya laitana, kaitonmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina da Allah da manzon Allah muka bi. Wannan nadamar za ta yi aiki? Wa kalu rabbana, za su ce ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah fa mun bi manyanmu ne da jagororinmu, su suka badda mu hanya. Ina kun ji su ma sa su aka yi? Rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah ka ninka musu ninkin azaba, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Ai kun ji duk inda aka zo wannan suna neman kafa hujja da su wane ne suka sa ya zama dalili. Yana zama dalili? Baya zama dalili. Kuma wannan tun a filin alkiyama kafin a iso wuta haka ake ta yi. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl.
ولو ترى الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraro, da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi yana cacan baki da sashi, sashi na martani masashi. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar mabiya ƙanana za su dinga cewa lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai, jagororinsu waɗanda suka ɗora su akan hanyar barna, laula antum lakunna mu'minin.
Yalla boy, in ba dun ku ba da mun zama mu'mini. Zai kalli mai gidansa a filin alkiyama ya ce, yalla boy, kaga abin da ka ja mu. ‘Ya'ya za su kalli lalacaccen ubansu su ce, baba, kaga abin da ka ja mana. Wani duk lalace wannan da ka samu ko a makaranta ce, shi ya ɗauki ‘ya'yansa da kansa ya kai su inda suka je suka lalace, saboda shi damuwansa kawai su iya turanci. Wa zai riƙe musu yaran, wa zai riƙe mishi yaran bai sani ba, wa zai kula mishi da su bai sani ba, me abun da su bai sani ba. Ai amana ce. Ka ɗauki kuɗinka ka je ka ba da ajiya a inda baka da aminci da shi, yaushe za ka ɗauki ɗanka ka kai shi inda baka da aminci da shi? Laula antum lakunna mu'minin. Ƙanana za su ce wa manyansu, ba dun ku ba jagororinmu, lakunna mu'minin, da mun zama masu mu'minai. Qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu, sai su waɗanda suka yi girman kai, manyan jagororin, sai su ce ma waɗanda aka raunanar, mabiyan kenan, anahanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, yanzu kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shiriya bayan ta zo muku, bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Haka ne ko ba haka ba? Ai akwai wadda da a samu ya kafirce din, amma ƴaƴansa sun yi imani. Idan uba ne sai ta ba gawa ne ba, layin mu ɗaya da shi, amma ƴaƴansa ai ba su bi shi ba. Kwace mu ni ne na jaku. Haka su manyan za su ca ba gasuwa ne ba, su ma'aikata nan ma'aikata ne, ai ba su bi iyayen gidansu ba. Manyan da su ce bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne kawai. Qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru bal makaru al-layli wan nahar. Haka za a yi ta wannan cacan baki a filin alkiyama. Jama'a mun fahimta? To sakamakon su kenan. Ba abin wani akan saba ma Allah. Babu wani annabi a cikin al'ummar nan yanzu da zai shar'anta wani abu, ya haramta wani abu ko ya halatta wani abu. Karka yadda kuma a ce maka wai akwai wani abu da aka kawo shi ta mafarki, wai annabi ya kawo ma wani, a ya riƙe kayansa. Kai ka riƙe wadda haka ne ko baka ba? To kai idan aka ce a mafarki aka kawo mishi, ko kuma bayan shekara 100 annabi ya taso ya kawo mishi, idan ka riƙe abun aka je lahira aka ce wa ya gaya ma me naka ce? Zaka ce a littafi ka gani? Zaka ce kana nan annabin ya zo ya gaya mishi? A wannan shirme ne. Karka yadda. Yawa. Ka riƙe addini ingantacce shine wadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. To haka 'yan wuta za su yi ta kai kawo, su yi ta kai kawo tsakaninsu, kuma hakan ba zai fidda su ba. Eh, ba zai fidda su ba. A cikin ina jin suratu Gafir, Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fin nari likazanati jahannam.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To a nan kuma an gama dura su a wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya sa ba za mu ga wannan abin baranan alkiyama. Wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce yayin da suke ce ku ce, wannan ya ce, wannan ya ce a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru, sai su masu rauni sai su ce wa manya waɗanda suke jagororinsu akan kafirci, suke jagororinsu akan shirka, akan barna, akan sabon Allah. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'an, za su ce wani mu fa a duniya bin ku muka yi, bin ku muka yi, kun san fa wannan hanyar da ta bacin mu fa bin ku muka yi.
Fahal antum mugununa anna nasiban minan nar? Yanzu ba za ku wadatar mana wani yanki na wuta ba, tunda ku kuka ja mu akan wannan tafiyan. Yanzu ba kwa ma Allah bayani cewa ku ne kuka batar da mu, ko zai rage mana wani abu ba, ko ku ɗauke mana wani yanki na azaba? Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, da su ce fa da mu da ku muna ciki. Wanda yake wuta kuma ya taimaki wani wanda yake wuta. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga yayi hukunci tsakanin bayi. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam, to dukan su kuma yan wutan da waɗanda aka bi da waɗanda suka bi sai su zo suna roƙon mala'ikun da suke gadin wutan. Ud'u rabbakum yukaffif anna yawman min al'azab. Za su roƙi mala'ikun da suke gadin wuta su ce musu ku roƙa mana Ubangijinku ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Inda za a yi azaban shekara 1000 ma 'yan wuta, to a kowane shekara 1000 suna roƙon a musu hutun ini ɗaya. Allah zai ce bai yadda ba. To kai a banza ka rufe ido ka je ka bi wani? A banza wani zai baka mota ce ka ɗauko mishi mata, matar banza ka kawo mishi? A banza wani zai aika ka je ka sayo mishi giya? A karka yadda. Amin. Karka yadda. Karka yadda. Wani tura kai ce ka je ka ɗauko mishi wata matar banza, karka yadda. Ya je ya ɗauko kayansa ko ya nemi ɗan iska ɗan uwansa ya je ya ɗauko mishi. Haka ne. Allah ya sa mu dace. Wa qalat ulahum li ukrahum, sai su na farko sai su ce wa na ƙarshe, ma'ana su waɗanda suke manya jagorori bayan mabiyan sun la'ance su, su kuma sai su ce musu fama kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kaina, ai a kanmu, fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dandani azaba saboda abinda kuka aikata. In ba ku manta ba, a ranar alkiyama bayan an gama duk abin da za a yi, shedan ma ai jawabin da yake ma batattu kenan. Zai ce akwai wanda na zo na tursasa shi ne? Babu. Kana complain akan shi zai ce ni na zo na kama ka. A to ba ganan yan aljanna ba? Zai ce me yasa su ba su bi ni ba? Kai ma son zuciya ne. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Sai mu kwana anan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.